Wanda an kayawa ya yi ilimin boko ba fabotar ba, ya zo ya kawo alheri a jihar Zamfara. Amma dan fabotar to ko ni da ni Sultan Abubakar Kaura na ɗara dan fabotar, kuma ni an ka sa ina kariyar fabotar, sai na kira principal yana bonza dan muna kare kare ya zan dan takarar gwamnan PDP. Ni ne hira da principal da ƙarya da gaskiya cewa fabotar certificate ce ko ba certificate ba. Da haka kira na ko babbin dan babotar, kuma da ji irin waɗannan maganganu da ya saki, muna son mu ga bidiyo da ai kaga audio da an ka saki, a gwada mana bidiyo nan zaka gane alamomi. Shi yasa audio da video da an ka kasa kaji, dan da ka gane halin da wanda ka wannan jawabi ba cikin halin da yake ciki ba. Assalamu.
Kallon mu da sauraron mu da wani za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, inda za mu tattauna tare da Honorable Alhaji Faruku Ahmad, wanda aka sani da Shantima Rijiya, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan abin da ya shafi harkar wayar da kan jama'a. Kamar yadda kuka sani dai, mun sha tattaunawa tare da shi inda yake muna fashin baki akan abin da ya shafi ci gaban wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kuma idan wani abu ya taso na harkar siyasa ma, yakan zo ya bayyana ra'ayin shi, kasancewar a matsayin shi mai wayar da kan al'umma, ba don komai ba don faɗakar da su da ilmantar da su. Ranka yaɗe, muna ma barka da sallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da sallah.
Yawwa. To kamar yadda kuka sani dai, sunana Yusuf Hashim Sani, tare da 'yan uwa 'yan jaridu kamar yadda kuke gani, wanda za mu tattauna tare da shi kan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara. Ranka yadda, za mu so mu san.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan guda ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya gwada mana wannan rana. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya gwada mana mun yi sallah lafiya. Allah shi maimaita muna ganin baɗi. Alhamdulillahi, a shugabanci ba turowe ba ne. Shugabanci, kowane irin shugabanci Allah ya ba mutum, to ya zan kamili, mai hankali, mai natsuwa, wanda ya daidai a ji maganganu na ƙwarai ga bakinsa. A irin waɗannan kalamai da shi mai guntun wando minista Bello Matawalle ya yi, abubuwa ne da ka auna su bisa sikeli, ka auna Dauda Lawal irin jawabin da yake yi ma al'ummar jihar Zamfara, da shi da ya shigo ba gwamna ba ne, baya da hurumin da zai shigo ya yi jawabi a cikin jihar Zamfara. Amma duk da sanin mu mun san ko shi waye, kuma an zura mashi ido ne ba wai don ana jin tsoronsa ba. Dan irin maganganun da yake faɗi, duk mai hankali ya saurare ya san irin waɗannan maganganu ba maganganun da za a ɗauki mutum ne wanda kamili. Alhamdulillahi, ya yi maganganu marasa kan gado. A mun dai ce mai girma gwamna Dauda Lawal kada ya ce mashi ƙala, yabonmu da shi, mu muka yi gwamnati da shi, mu muka san irin abubuwan da aka yi a waccan gwamnati wadda kuma ta ɓare saboda cin amana da ya ma 'yan jam'iyyar PDP. Ya ce in ya ci amanar su kada Allah ba shi abin da yake so. Allah ya gwada mashi aya, yau aka ci zaɓe aka kada shi yana cikin gidan gwamnati. Kana wajen gwamnati ka ce kana cikin gidan gwamnati aka kada shi. To wata ƙudura ce ta Ubangiji wanda Allah ya kawo muna, aka kawo wannan bawan Allah ya zo. Amma irin waɗannan maganganu da yake yi da ji har ma cikin akwai ɗan jaridar da zai ɗauki irin waɗannan maganganu don sun saba ma dokar jarida, sun saba ma dokar ƙasa. Ka kira mutum ka zage shi ka garin. To mu ba za mu zage shi ba, amma za mu mayar mashi da martani cikin kan hikima wadda doka ta ba mu dama ta 'yanci na tsayin mu 'yan adam, muna da 'yancin faɗin baki abin da za mu faɗi wanda bai saba ma doka ba. To irin waɗannan maganganu ya yi su ne ƙashin kanshi, amma ya sani wannan jiha ta yi ƙarfin shi, wannan jiha Dauda ya zan hanyar gona, in baka bi ba ubanka ya bi. To don haka abin da muke son ya fahimci cewa wannan mulki da ake yi, alhamdulillah, wata kudura ce ta Ubangiji.
To amma ranka yadda, kafin ka ci gaba, kasancewar a cikin maganganunsa ya faɗi irin ci gaban da ya kawo a jihar Zamfara, Wanda a can baya al'ummar jihar Zamfara suna ganin kamar ya yi kuskure, kuma shi ya tabbatar da cewa idan wannan wa'adin wannan gwamnati ya kai ƙarshe, ma'ana aka kai ga gab da zaɓe 2027, to mutane su za su yi alƙalanci, kamar irin gidajen da ya gina, gidajen gwamnati, kamar yanzu government house, babu wata government house kamar yadda faɗi a Najeriya wadda take da masauki na jihohi 19 sai a jihar Zamfara, kuma ya ce wannan gwamnati tana amfana da shi. Ya yi magana kuma irin masaukin gwamna da ƙananan hukumomi da dai irin ci gaban da ya kawo ma al'ummar jihar Zamfara. Ya kake ganin wannan magana da yake?
To alhamdulillah, cikin gidan gwamnati ma, cikin gidajen da ya ce ya yi na masaukai, akwai waɗanda yanzu ma mai girma gwamna ya ci gaba da aikinsu. Akwai ofishin gwamnati da muna da ofishin gwamnati tabbatacce, ya zo ƙirƙiro wani bene yana nan cikin gari, za a ku gan shi kuma za a sa shi ku gani, bai ƙare shi ba. Kuma abin da yake ayyuka, duk ayyukan da yake yi wajen 85%, 90% da kujeri da kayan alatu, duk air condition da komi, yadda ka san ai ɗin komi haka ake cewa an yi, amma har yanzu ko 45% aikin bai kai ba, iyaka aikin ya kai 30%. Da haka ma an kirayo 'yan kwangilar su dawo su yadda ayyuka irin waɗannan, shine kuka ga wasu ayyukan an tada su. Kuma wannan gidaje da ya ce ya cikin gidan gwamnati abin kunya ne, da kuma irin kowace local government ba shi ne matsalar mu ba. Ka ce kowace local government kayan masaukin gwamna ya je ya sauka, kuma muna da masaukan gidajen local government wanda suke taron gwamna ko shugaban kasa zai je ga karamar hukuma, akwai inda za ta, amma ya zo ya waɗannan su ma an ce an kare su, an kare da su 100%. To in ka je ba za ka isko ba ko wasu ko 50% ba su kai ba. To irin waɗannan abubuwa su ne ya zo ya ce ya yi. Kuma wannan magana in shi mafaɗi wawa ne, mai saurare bai zan wawa ba. Dan wani waɗannan maganganu ma ina ganin ba cikin hayyacin shi yake waɗannan maganganu ba. Inda akwai hankali da tunani da tsari na ilimi da kuma ƙwaƙwalwar shi ba tana aiki kan kuskure ba, bai cewa irin waɗanga gidaje da ya yi ƙananan hukumomi guda 14 ya ƙare su. Inda akwai tunani da hankali ba zai yi waɗannan maganganu ba. To alhamdulillahi, shi mai hali bai ba da halin shi, kuma abubuwan duk da yake faɗi mu ba za mu zage shi ba, mun sani, kuma shugabanmu ba zai ba mu umarnin mu zage wani ba. Amma irin zage-zage, wai ka ce wai ko uwan mutum, uwar da uban mutum aka kashe, cewa za a ce shi ne. To kuma ka ce ma mutumin kabila, to shi da shi da shugaban kasa wa Bahaushe? Mun san tarihin shi a Maradun, mun san tarihin gwamnati, shi Bayarabe ne. To shi waye, wace kabila ce? To alhamdulillahi, kana ɓata son ka faɗi sirrin mutum, kai ko kana da kawai mutum ne yana da kashi a ɗoyi, ya je ya ga mai abin nan ya ce yana so ya zarge shi. To don haka irin waɗannan abubuwa maganganu ne na rashin tunani da rashin hankali da rashin natsuwa, wanda ba za ka sami mai girma Dauda cikin irin wannan rana. Kuma irin maganganun da yake faɗi cewa a yayi tituna ko kuma ƙananan hukumomi ana ba su kuɗi kaza ana yi, ko kuma shi mai girma gwamna Dauda Lawal ya ce ya bar ba ko sisi, babu inda Dauda ya ce ya bar biliyan 4 naira, sisin kwabo bai bari ga lalitar gwamnati ba a jihar Zamfara. Abinda ma motocin gidan gwamnati wanda za mu je mu rantsar da gwamna ya kwashe, ba motar da ya bari wadda take a dawo. Da aka bi sassala, kotu ta ba da umarni aka je gidan shi, har da mota mai dungun gwamna tana gidaje ne an ka ɗauko su, saboda umarni na gwamnati na kotu aka je aka kwaso su ne. Daga baya a hanyar wata 5 zuwa wata 6 ya kwashe, ya ga ya ci banza, aka je aka dawo da waɗannan. To da haka waɗannan maganganu da yake yi, in ma yana ɗaukar Dauda ɓarawo ne, babu inda Dauda ya ɗauki kuɗi har aka kai shi EFCC a jihar Zamfara ana cajin shi da biliyan 70. Shi ya sani ana cajin shi. Kuma dama APC an ce duk wanda ya shige ta, ko wace ɓarna yayi ana ƙyale shi. Idan ita wannan gwamnati, ita gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, wa gwamnati ce wadda ta yi tunani da hankali, ba ta iya sa irin wannan wanda adda ana da to yana kotu kan kotu tana caje shi wajen biliyan. Waɗannan biliyan 70 su dai aka sani. Akwai wasu da zuwan wannan gwamnati muka samu sirrin abubuwan da ya ɗeba.
Abubuwan da ya ɗiba ya fi ƙarfin biliyan 70, ya kai sama da biliyan 200. Nan airport aka turo bandit su tayamma ma'aikatan da hankali, kuma ya je kotu, kotu ta dakatar. Alhamdulillah, mutanen 'yan Gusau da 'yan Central, ku ake ma wannan hasada. Inda kuna tunani, ku dawo bisa hankalinku. Wannan maƙiyinku ne. Wannan ya ce idan ya dawo gwamna, waɗanda zai ci mutunci Maru, Tsafe, Gusau da Bungudu, don ba su zaɓe shi ba. To su zaɓe shi, sun san halin shi, sun san yadda yake, sun san yadda ya yi mulki. Ni nan ne ina sakataren watsa labarai gidan gwamnati, aka yi min taka irin wannan na shiga cikin gidan gwamnati. Wai ya ce gidan gwamnati buɗe yake, wai an buɗe, wai kowa na shigowa. Ni da yabba tak, ni ban taɓa zuwa ni shiga ofishin shi wani gaisa. Ni ma da an ka ban umarni in shigo, ba wai waɗannan 'yan turai da ake kawo an ɓata hankulan yara ana tuso su. Yanzu gwamnati ta kawo, ta tsaftace Government House, kuma Government House tana faɗin sunanta. Da bi Government House da aka cewa mana ake ansa kuɗin fansa in an kwashe, kuma ya ce ya an so 'yan makaranta kaza. Wannan ba drama ba ce aka shirya? Ku je ku ɗauko mu sai da za a mu tada hankalin gwamnatin tarayya don mu ɗauki kuɗi mu baku, ku je ku abun ga ku yi a yi tonton tsakaninmu da ku. Waɗannan 'yan Kankara da 'yan Jangebe da kowa ya gani ai drama ce. Dan a ce yana aiki, wannan abu abin kunya ne ma ya sake maimaita irin wannan abu ya ce ya kawo tsaro a wannan jiha. Don haka ya ce wai tsibiri da sauransu kaza, kuma ya ce wai ya ƙarfafa wai su security waɗanda 'yan sa kai wai isko da mashina da ya anshi. Kuma aka bi 'yan sa kai ɗin lokacin gwamnatin shi, aka bi su ana kashe manya ma irin su manyan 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 'yan sa kai. Aka bar cikin sulhun da ya yi da barayi, suna bin su guda guda suna kashewa, kowa ya sani. To mu wannan gwamnati ba za mu yi sulhu ba, ko ba mu sulhu da kowa. Mun ba da yanci na kowa, kowa ya kare kanshi. Musulunci ya baka dama ka tsare kanka. To gashi shi ne yaka magana in a ce Government House nan ne irin Adama House, irin wasu Gombe House da sauransu, wai nan ne aka aje yan ta'adda, wai nan wuri wai ana suna shigowa ta baya, ana ɗaukar su ana yawo da su cikin gari, ana suna shaƙatawa. Government House ta zama open. Don haka amma da ya ce bandits sun shigo Government House cikin sulhun da ya yi, kuma yana mu'amala da su, an ba su gidaje cikin gidan gwamnati, to wannan mun sani, amma ba al'ummar jihar Zamfara ba. Babu wani talaka da an ka ba dama. Nan ne ma aka ci da ceto na talaka, a je a kama ka a sace ka, kowa ya sani. Abakar Hururi nan cikin gidan gwamnati na aka anshi kuɗin fansa wanda an ka ansa lokacin gwamnatin shi Matawalle. To da haka wannan Dauda Lawan ya zo ya tsarkake gidan gwamnati, ya tsarkake mutanen jihar Zamfara, sun dawo bisa hankalinsu, sun dawo bisa tunaninsu. To kuma in ka auna da maganar Dauda da maganar mai gajeren wando shi da Matawalle, ka ga waye mai tunani, mai hankali, mai natsuwa wanda zai yi magana? Kai da jin wagga maganganu da ya ta saki, ka san akwai sakin layi. Sannan kuma ya ce wai zai dawo APC ko ba zai, ko zai dawo APC ko ba zai dawo APC ba, wa ka iya shiga jam'iyya hannun Dauda, wa hannun Matawalle? Wa zai iya shiga? Yaren shiga yana mutanen mu NPDP to 1999 waɗanda muke tare da su, mu'amalan mu waɗanda muka ba ya ja su sun koma APC, ga sunan suna ragaita. Sannan kuma waɗannan abubuwa da yake magana, an raba raguna, ka tema raguna, an kawo su kahin sallah da wata guda aka kawo su, ana masa wani dabaru na banza. Da yi an ka ba mutum ko ya ci naman, wai dole ya so ya zabi. Sai kuma da cin naman da sai Allah ya ƙara, duk wanda ya aishi ragon yana gama ci ne kuma yana cewa Allah waddai da abin da minista ya kai. Bai gajeren wando. Dauda yin Allah ne. Mutum ya saki Allah, Allah zai bashi da iyawa shi. Kuma ba ka iya da Dauda. Dauda Allah ya kawo shi, kuna gwamnonin ku huɗu tsohin gwamnoni, kuna da mataimakan gwamnoni, kuna da sanatoci, kuna da gwamnatin tarayya, kuna da kowa, kansala, ciyaman na local government, kai an gwamna jihar Zamfara. Allah ya kawo Dauda cikin dare guda, wanda bai da komi, Allah ya aza shi ya kada ku. Ba a taɓa tarihin zaɓen siyasa irin a jihar Zamfara ba don Najeriya.
Sannan ko yau bana abin da an ka ce duk whole gwamnoni guda 36 shi ya zarta su iya aiki. Ya zarta su, shine ya ci kambin bana 2020 29 May ɗin nan da aka yi, shine gwamna, the best gwamna in Nigeria. Da gwamnonin APC da na PDP duk shine the best gwamna. To faɗa mai ran da an ka taɓa yaban Bello Matawalle cewa the best, shine the last gwamna, shine ilimi ya lalace, komi talauci da kaskanci ya yi lokacin gwamnatin shi. Aka kawo mana anti-thuggery suka ce wulaka, wai kuma har da cewa wai yan PDP na bi gida-gida suna saran mutane. Ina aka yi haka nan? An taɓa ma siyasa mai tsafta? Don ba ka gane ɗan APC, ba ka gane ɗan PDP a jihar Zamfara. Duk mu'amalar mu ta dawo, muna ɗaura aure, muna har mun zam kawar wasai. Kai mai girman ku mai ina mai gajeren wando, sun kuma sai su ce to ina gwamnan ku wanda bai ba da kuɗi? To a ba da kuɗi za a yi waɗannan ayyuka. Duk gwamnan da an kai jihar Zamfara, ba a taɓa gwamnan da ya yi ma gwamnati jiha aiki da ƙananan hukumi. Har da cewa Maradun, wai Maradun na an san kaza, Maradun abin ga, wai har shi mai girma Dauda Lawal wai ya ji daɗi, wai yan banda sun shiga wai Maradun. To wanga minista da an kai mai na ƙawa, minista, ceremonial minister, wanda zai zanna ofa ya rinka ɗaukar hoto da 'yan mata da sauran mutane ana watsa waƙa fata, har da cewa in ya dawo APC za a yi mai gwamnan banki. Ka san da jin wannan magana, ka auna ta da ɗan pivotal da wanda ya secondary school, da ɗan pivotal da wanda ya je ya ƙara secondary school ya je university, da ɗan pivotal da wanda ya je digiri na ɗai, da ɗan pivotal da wanda ya yi digiri na biyu, da ɗan pivotal da wanda ya yi doctorate. Ya za ka haɗa hankalinsu guda? Ya za su yi tunani irin maganganu koko na aiwatar da aiki? Ba mu taɓa samun gwamnan ƙwararre mai ilimi, mai kaihin hankali, mai wadatar zuci, mai yadda da Allah ke yi irin Dauda Lawal. Saboda mai ilimi ne, ya haɗa arabe ya abu, har da cewa wai uwaye ba kabila ne, wai kaza da kaza. Malam Wushishi shi ya yi Lawal Dare, Lawal Dare shi ya yi Dauda. Kuma nan Malam Wushishi nan ya rasu, mutumin Kano ne ya tashi ya je ƙasar Niger. Wushishi da can 'yan kasuwa ne suka take tasowa ya zo Gusau. Yau Allah ya mashi arziki, ya haihi ɗa wanda ya ba da legacy wanda har duniya ta naɗe ba a mance Dauda Lawal. Ba a mance Lawal Dare ya haihi Dauda Lawal. Ba a mance Malam Wushishi ya haihi Lawal Dare. Kuma duka su suna nan ne. To kai auna ka jiya, sai dai a rinka faɗe kawai irin 'yan Ghana ne. In ka ji rafani, mutumin Ghana, in ka je da rafani, to mutum ya tashi gidan uwatai, ba a san gidan baba, shine aka cewa rafani kaza da kaza. To shi fa rafani ne shi a Maradun, rafani gidan uwa ya tashi. Shi ko gidan uwa da uba Dauda Lawal ya tashi gidan uwa uba, daga kaka ne Wushishi, sai mahaifin shi Lawal Dare, sai kuma shi Dauda ɗan ɗan Lawal Dare. Lawal Dare ɗan ɗan Wushishi. Nan ne bakin tsoho tasha na aka haifi baban shi. Nan ne Malam Wushishi ya yi zango, dan ciniki ne na ya yi zango ya haihi Lawal Dare. Kuma Lawal Dare shi ba a taɓa duk ƙasar Zamfara ba a taɓa ɗan boko wanda lokacin su irin su. ‘Yan boko ne waɗanda suka kawo abubuwa, ya aikin banki, ya ga masaka, ya duk abubuwa na ci gaba. To kuma ya haihi ɗa, kuma sai Allah ya kawo mana ɗan shi, kuma ɗan shi ya zo ya abin da wasu ba su taɓa yi ba. To me za a yi kaka ce wai kana buƙatar su ka gane ba fa shi rafani ba ne, rafani a wadda gane ka cewa ya tashi ka gogo ne, ya tashi gidan mace, ba gidan mace, gidan kaka ne, gidan uba ne, gidansu. To kaga wannan an ka ce ka bi ana magana wanda ya tashi uwa an ka sani, an ka ta lalabe lalabe, kai ta lalabe, waye me asalin baban? Baban ma kila ba dan Najeriya ba ne ta huwaye. To ka gani, amma kana ta ƙoƙarin ka ci mutuncin mutane, ka ɗauki mutane lalatattu a wadda kan lalace, ka zagi mutane a wadda ka ganin kai abin ga dama. In ka ji mutum ya cika sukan wani, to shi a shi wannan wato kawan mutum ne wanda Allah ya mai bai da asali, sai ya ƙoƙarin ɓata asalin mutane. To duk in ka ga mutum na taɓa zuri'a gidajen mutane yana ta abin ga, to in ka caza bai da asali. Dan mai asali bai yi dan wane jikan wane bai yin wannan abu.
Amma da yake yame yame ne, sai ya kai ya masa masa ya hita a ce wai shi dan wata tsiya ne ko ba dan kowa ba ne. To da haka mu wannan abu duk da zai zo ya zagi mai girma, kuma muna kira mai girma gwamna Dauda Lawal ya mu da shi. Ni nan so bakwai bandits na zuwa gidana ana adawa da ni.
Bakwai.
So 15 an tare ni a kashe ni. So 18 ai kai min farmaki da mota. Ba abun da ba a yi ba, amma da Allah ya kaddara, ba wai na ce ni ina da wani tsaro ba, na yarda da Allah ne. Allah zai gwada min wannan rana yau PDP da aka cewa ba ta iya cin gwamnati, yau Allah ya kawo Dauda ya zan gwamnan jihar Zamfara. PDP ni ko yau Allah ya ɗauki rayuwata ko kuma aka zo ya ni komi dai na da sanadi, ni buƙata ta ta duniya ta biya kuma alhamdulillahi. Amma wallahi duk wanda ka je yana shiga cikin zuri'an mutane yana son ya bata, wallahi ba dan kowa ba ne. Da haka in dan kowa ne ya san mutuncin gidansu, ko zai yi magana akwai wanda zai mai magana. Ai kaga rashin mahaɗa ya saka je yana faɗa waɗannan. Yanzu mai girma Dauda yana da dama ya zo ya irin waɗannan magana, saboda yana da mahaɗa, ya taso cikin mahaɗa. To duk wanda bai taso cikin mahaɗa ta bai da tarbiyyar da zai kiyaye zuri'ar gidajen mutane. Da haka mai girma Dauda ya ƙyale mu da shi, mu mun san shi, in ya ce kul za mu ce mashi cas. Da haka duk abin da za a yi, waɗanga raguna da an ka zo an ka raba don su shiga cikin jinin mutane da shiddabaron da an ka yi, Allah ya mun sa an ɓata abun. Yadda suka shige-shige su yi, mu ba shige-shige ba, koma mun kai ga Allah, Allah ya taba mu nasibi da sanin halin da ake ciki da irin abubuwan da aka yi, duk ƙulle-ƙulle da abin da aka yi da mutanen da ya ɗauko ya kawo Maradun, mutum uku suka yi kaza, har sunayensu sai na faɗa mai nan gaba. An kawo wani rana kaza da su kaza kaza da kaza, za a faɗa mai nan gaba. Ya ci gaba da wasu takalle-takalle, kuma yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Sannan maganar tsaro, ka ce kana minista, in ba ministan buki ba, dan ceremonial minista ne, in ba ministan buki ba, wata ataka da kai da shugabanci da shugaban kasa, wai kuma har da waɗi da ya madaura kasahi, wai dan ana yana son wai ya samu gabaci Tunun mai girma shugaban kasa Tinubu ya so shi, wai Dauda ka bacin da shugaban kasa Tinubu ta ina? Kai da cin wannan abu babu tunani, babu hankali, babu natsuwa, ba a san abin da za a haɗu ba, sannan babu magabta, babu waɗanda su magabata ne gare shi waɗanda za su hana shi waɗannan wannan maganganu. Don haka duk abin da zai yi ya ci gaba da yi. Mu in ya ce ya taka biyu, za mu taka mai 10, don mun san shi, mun san kowa ne. Shi ya ɓata ɗiyanmu da ƴan uwanmu da zumunci. Yanzu an dawo da zumunci, yanzu ɗazu an ka ce ga wasu nan suna yawo, an ce yaran shi ne, dan wanga rurin ne da ya ta abin ga. Don haka kira na ga uwaye da ke cikin garin Gusau, bai yi yan bai yi yan turo ya can Maradun ba, haka Abdul Aziz bai yi mahora ba, ba wanda nan ɗaya ne. Mu ne wa mu ni ina auren ƙauna ko kana auren ɗiyata ko kuma ina auren gwaggonka ko kuma kai kawuna ne, kuma a ce wai ka zo ka hore min kuma ka bugi ɗan uwanka wanda kake zannar da shi cikin garin Gusau, wai shi aka tura. Wannan ba tunani ba ne. Waɗannan ayyuka da aka yi muna, wanda ya sa ana aiki na alheri suna nan tare da Dauda. Kuma ƙarya ce wani duk wani mahaluki wanda zai iya raba Dauda da al'umma, al'ummar jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara. In duk Najeriya za a shi a koma APC, in Dauda na PDP sai ya ci zaɓe. Don haka mu ba ma koma APC, kuma bai APC, kuma babu inda ya ta gida gida yaka cewa yana bi gidaje yana neman a sawo shi fili a sa shi ya koma APC. Wanka ji ƙarya. To wurin wa? In yana so a waɗa mai wannan magana, muna da ita na kiran shi mai girma da gwamna cewa shugaban ƙasa ya kira shi, muna iya ba shi tarihin yadda abun yake. Don da ga sunan gwamnoni ana kira, ana masa yaudara, ana sa su cikin su shiga jam'iyyar APC. To Dauda bai da kashin da zaka kama shi ka ce za ka kai shi EFCC. Haka da abin da zaka gwaji da Dauda cewa yayi, don haka wallahi alhamdu.
To, an kaɗe da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, kasancewar lokaci yana hararar.
To al'umma jihar Zamfara, kiran da nake yi, don Allah su kwantar da hankali. Wannan alheri da Allah ya kawo mana, Allah ƙarfafa mana shi. Ba a taɓa samun ɗa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Alhaji Ahmad Faruku Shattima Rijiya, Mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara Dr. Dauda Lawal akan abin da ya shafi wayar da kan al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.